Likitoci da shauransu haka. Saboda haka Uzairu Rigasa.
Na'am, to mai girma a takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, tambaya na nan shine, kusan kayi bayani, kayi tsokaci kan makarantun firamare, sakandare waɗanda Allah ya sa kuka gabatar a jihar Kano. Akwai matsalar da ta cimma take cima 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman a fannin ilimi. Idan aka yi ɓangaren wato yajin aikin ASUU. Ban ji an ɗauko wannan meye tsari ko kuma in ce me kuke ƙoƙarin yi idan Allah ya sa an samu nasara?
To ai shi nake son in je wannan ɗan kwankwasiyar ya taka mun burki. Wato a makarantun gaba da sakandare sai da muka yi makaranta 26 a shekara 4. Kuma a cikin 26 akwai jami'o'i wa'anda aka yi. Akwai wacce muka yi 2001, Kano University of Science and Technology. Akwai wacce muka yi 2012, Northwest University, wanda muka ɗauki babban mai sarauta a nan, Sarkin Argungu, wanda muka sa shi a lokacin nan shine shugaba wanda yake zuwa ina kula da wannan makaranta. To abin da muka yi shine, na farko mu ɗauki matakin makarantunmu su cika wannan jami'o'i. Muka ɗauki makarantu kuma jami'o'i a ƙasar nan waɗanda suke na gwamnatin tarayya. Muka ɗauki Usman Dan Fodiyo University, Ahmadu Bello University, Maiduguri University, duka muka gina musu hostel na yaro 300, gado 300, muka ba su kyauta. Kuma muka haɗa ma da ita kanta Alkalam, ita ma muka gina mata irin wannan hostel na mai ɗaukar yaro 300. Wannan makarantu suka ba mu dama mai yawa. Duk wani yaro wanda yake da buƙata, dama an buɗe admission. Bayan wannan akwai magana da aka yi ta ƙasashen waje. Muka zaɓi yara gogaggu, mafiya yawansu ko ma gabaki ɗaya 'yan talakawa, sama da 3,000. Muka tura su ƙasashen duniya 14. Suka je suka yo karatu iri-iri. Kamar wannan likitocin da yake faɗa, pilot, mutum 100 da muka tura, ba wanda muka kashe wa ƙasa da miliyan 11. Suka yo suka dawo, yanzu gashi nan ko ina wasu ma suna ƙasashen duniya. Mun tura mutane waɗanda suka je suka yi marine engineering, wanda su tuƙa jirgin sama a ruwa da gyara shi, suna can yanzu suna harkar arziki a ƙasashen duniya a cikin teku da sauransu. Muka ɗauki tsari kuma wanda yake na jami'o'i, saboda muna son ɗan talaka ije ya goga kafaɗarsa da 'ya'yan wa'anda suke da hali. Muka ɗauki jami'o'i a ƙasar nan muka biya musu. Kaga mun ɗauki Alkalam, a shekara 4 kurum mun aika musu da yaro 412. Muka ɗauki Igbinedion University a Edo, su ma muka tura musu 300. Muka ɗauki Bells University a Ogun, muka kai yara 300. Muka ɗauki Crescent University, ita ma a Ogun State, muka ba su yara 200. Muka ɗauki jami'a ta Abti wacce take a Yola, to wannan ta yi tsada da yawa, sai muka ba su yara 25. Saboda wannan 25 ɗin, Allah kaɗai san kuɗin da za su biya wa a waɗansu makarantu. Wannan kaga ɓangaren university na federal government, universities namu, universities na ƙasar waje, university na kuɗi, wanda duk yaranmu alhamdulillahi sun yi karatu. Dama kowanne an zaɓe shi ne bisa cancanta. Kuma bacin wannan mun yi tsari mai kyau wanda yake yaro in ya gama karatu, lokacin da suka fara gama yanzu, dama kowanne set set ne wanda muka tura ƙasar waje sama da 3,000. Akwai 501, akwai 502, akwai 503, haka dai. Yanzu duk yaron da muka ba, in ka tambaye shi, dama da ya zo zai identify ɗin kansa, zai fara cewa ai ni ɗan 500 da kaza ne. Na san set ɗinsu waɗanda suka je. Saboda haka muna gode wa Allah, yanzu yaran suna nan. Da yawa daga cikinsu ma suna nan a cikin Kebbi ɗin nan. Kuma saboda son mu da ilimi, ba ma aikin gwamnati ba. Amma ni a matsayina na Rabi'u Kwankwaso, ko wanda yake da fahimtar yadda abubuwa suke, ba ni da wata harka daga gona sai makaranta. Shi yasa muka yi Key Science Academy.
Kuma alhamdulillah, yara da yawa daga Kebbi ɗin nan suna nan, wasu sun gama likita, sun gama injiniya, sun gama lauya, sun gama duk inda ka zaga suna nan. Kuma da su da iyayensu sai mu gode musu, suna yin abubuwa wanda yake alheri. Ita kanta Key Science ɗin nan, asalin kafa ta dama muna tunanin wata rana ta zama jami'a. Yanzu mun maida ita jami'a. Yanzu mun ba wasu Indiyoyi suna tafiyar da ita, sunanta Mewar University. To wannan Mewar University a halin yanzu ta fara aiki da shekarar da karatu da ta wuce. An ɗauki na farko, an bani mutum 148 a matsayin ni ne wannan shine kamar kuɗin hayata. Yanzu na ba 'yan Najeriya kowace jiha, har wannan jihar ta Kebbi, mutum huɗu, biyu mata, biyu maza. Bayan an gama wannan, yanzu mun zo wannan shekarar. Wannan shekarar ma an bani 148, duka jihohi a tara da Abuja, 37 kenan. Su ma mun ba kowace jiha mata biyu, maza biyu. Kuma yanzu duk an ɗauka. In Allah ya yarda, a January ɗin nan za a je mu rantsar da su, su ci gaba da karatu, an ba su scholarship. Wannan shine rabona. Kuma dama wannan makaranta na yi ta ne a ƙarƙashin foundation. Wannan foundation na ya taimakawa al'umma, musamman talakawa waɗanda suke da buƙatar taimako. Saboda haka wannan makaranta a gunmu ba makaranta ce ta tara kuɗi kamar yadda wasu suke yin business da makaranta. Mu abin da muke so shine abin da Allah ya hore mana ya kasance al'umma sun amfana. Kuma wannan abubuwa da muka yi a Kano suna taimakon mu a Kano, suna taimakon mu a Najeriya, suna taimakon mu a ko'ina a duniya. Domin duk inda ka tafi ka je, za ka ga abin sha'awa, abin alfahari. Mutane kullum suna murna, suna jin daɗin da abubuwan da muke da jama'iyyarmu. Kuma in Allah ya yarda, duk wanda yake zaton NNPP ta wasa ce, to wannan mutane ba su ma san me talaka yake ciki ba, bai san halin da Najeriya take ciki ba. Yau duk wani mutum abin da yake nema shine mafita. Menene mafita? Waɗansu na nan sun tara kuɗi za su zo, waɗansu na nan za su zo su ba da umarni. Sun ɗauka talakan irin talaka ne na da da yake zaune lafiya. Yanzu ba wanda yake zaune lafiya, kowa so yake yi ya ga ya zauna lafiya da iyalinsa, ya yi noma, ya je makaranta, matarsa ta tafi asibiti an kula da ita, an yi kaza. Yanzu ba wanda zai zo, mu a lissafinmu na siyasa a wannan lokaci, ya ce zai fito da kuɗi 1,000, 10,000, dubu kaza, ka ce za ka ba mutum ya zaɓe ka. Wa'annan mutanen ko gyauransu, wa'anda suka azabtar da al'umma, ba sa jin kunya, ba sa jin tsoro, ba sa tuna baya. Da yawa daga cikinsu su ma daga cikin talakawan suka fito, amma sun fitsare kafarsu. Yanzu banda barna ba abin da suke, sun hana al'umma su huta. Wannan abu ne Allah ya yarda talakan Najeriya, musamman a nan Kebbi, duk sai ya ɗebi wa'annan mutane tarkace, ya ɗaga ya buga da ƙasa, ya samu sabuwar Najeriya wanda za a zauna lafiya.
Alhamdulillah. To akwai abokin aikinmu shi ma a gudanar equity, ina ganin shi ma ya ɗan kagara ya samu ya ɗan aika tambaya ɗaya.
Your Excellency, a gurguje tambaya ta mai harshen damo ce domin mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Akwai abin da ke ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya a wannan lokaci, shine batun tsadar mai da ake fuskanta a ko'ina. Wasu 'yan takarkaru sun kawo nasu dabaru, wani ya ce zai janye tallafin man fetur, wani zai saida ma matatun gabaki ɗaya. Ban sani ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wani sabuwar dabara ce da shi ta daban ta yadda za ka samar da sauƙi kan abin da ya shafi harkar man fetur da sauran abubuwan amfani irin su diesel da sauransu domin sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya. Na biyu, Kwankwasiyya kowa ya san tafiya ce ta abin da ya shafi talaka kai tsaye. Ana fuskantar abin da ya shafi tsadar rayuwa a faɗin Najeriya. Ita kuma wannan, me Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi domin shawo kan tashin gwauron zabi na kayayyakin masarufi ta kowace fuska a faɗin tarayyar Najeriya? Na gode.
To, wanda yake cewa zai sayar da kayayyaki dama aikinsa ne, kuma ina jin masu gidan mai ma wata rana in suka yi wasa sai an je an sayar da gidan mansu, saboda kowa da irin aikinsa.
Mun ga yadda suka cefanar da kayan Najeriya. Ba ma cefanar ce matsalar ba. Yawanci a je a ba da su kusan kyauta ga abokai ko mutum a ba kansa. Kuma wanda yawa daga ciki za ka ga an saya ɗin rufewa ake yi saboda baka sayarwa da wanda ya dace ya saya ba. Ina nan ina tunanin injinan wata rana za su yi tsada ko kuma ƙasar za ta yi tsada, dama kusan kyauta aka bashi. Duk wannan abubuwa ne wanda suke na rashin jin daɗi. Mu muna da kyakkyawan tsari kuma yana nan a cikin littafinmu. Abin da za mu fara yi shine cin hanci da rashawa na cikin tsarin. Mun gaya mana muna da takardu da suke nuna da bayanai cewar da yawa jirgin mai in ya shigo a ƙasar waje, shi kenan sai ya zo ya yi shawagi, sai a rubuta masa takardun, sai ya zaga, sai a sake rubuta masa lambobi a jikinsa. Kuma ɗaya jirgi ɗaya sai ya shigo ba ɗaya ba ba biyu ba, ga yadda muka samu labari. Kaga wannan dole sai an duba shi. Bayan wannan, su kansu motoci da suke ɗaukowa, mota ɗaya sai ta ɗauka sau ɗaya ta ɗauko, amma an rubuta mata sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Duk wannan kaga abu ne wanda yake da cin hanci da rashawa. Duk wannan za mu share shi, za mu tabbatar da cewar nawa ne maganar gaskiya ake shigo da mai, kuma nawa ne aka cika ko za a cika ko ma babu ciko. Kaga wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu da gwamnati za ta ɗauka, duk wa'annan refineries ɗin nan, akwai na Aliko Dangote ta ya kusan zuwa, za mu duba mu ga yadda za mu inganta tace man ma a gida, a daina shigo da shi har ma mutane su rinƙa yin ojoro. Wannan za mu duba a kansa. Idan duk muka tace muka ga har yanzu da wani abu wanda yake zai tayarwa da ɗan Najeriya hankali, abin da za mu yi shine mu ɗauko abin da ake cewa palliative. Wa'annan da suke noman ranin nan na fetur ko da gas ko wanda ke yin wata sana'a da irin waɗannan abubuwa, ya za a yi shi a kare shi? Ya za a yi shi ya samu sauƙi? Wannan mutane da kuke gani da muke ganin su na Abuja da sauransu, wannan duka in ma ka ce a dala za su rinƙa biyan kuɗin mai ko waɗansu abin wuta ko wani abu, duk wannan mu abin da yake damun mu shine me wa'annan mutane masu wahala dare da rana, wanda yau na gansu, kuma duk inda muke zagawa muke ganin su, kuma daga ganin fuskar su ka san masoya ne, kuma mutanen nan su ne majority, amma 'yan ƙalilan mutane sun samu dama sun kakare, sun danna kowa. Duk abin da ya taho daga sama, a silin a sama suke tare shi, ba za su yadda komai ya sauko talakan ƙasar nan ya samu ba. Yau talaka ya shiga hali mara kyau. Wannan za mu kawo gyara wanda yake na musamman akan abin da yake ya shafi harkar mai, kuma ina tafiya da harkar ita kanta wutar lantarki. Kuma akwai magana da kai ta tsadar kaya. Ai tsadar kaya abubuwa ne da yawa suke kawo shi. Yanzu an hana noma saboda rashin tsaro. Kowa sai ya ci abinci, ko da sau ɗaya ne a mako, sai dole da sai ka ci. Saboda haka idan za mu yi tan miliyan 1 ya koma rabin miliyan, wannan kuma an ce ba za a shigo da shi ba. Kaga rabin miliyan ne a maimakon miliyan 1, kuɗin da kace za ka sayo, to kayan bai isa ba. Saboda haka za a yi ta ruruma, za ka ga farashi yana ta tashi. In ka je an sa kwano ɗaya yau, wani ya ce an kawo kwano 10 kasuwa, kowa ya je zai saya, mai sayan sai ce ya ƙara kuɗi. Kuma ƙarin kuɗin nan sai ya shafi shi ma abubuwan da zai je ya saya, domin su ma farashinsu ya tashi. Saboda haka idan ƙasa aka zo aka tsaya akan tsaro, aka tsaya akan ilimi, aka tsaya akan wato noma, aka tsaya akan ƙera abubuwa, abubuwan da ake ta shigo su da su ɗin nan, komai wani ma sai ya ce har toothpick, abin sakuce na baturai, sai an je an so shi daga wata ƙasa. Duk wannan abu ne za ka yi ta fitar da kuɗin dalolinka a maimakon ka yi shi a gida, ya kasance dalolin ma kawo maka akai. Saboda haka yayin da kaya suke kaɗan da kuɗi suna bin su za su saya masu yawa, to dole farashi ya tashi. Saboda haka abin da za mu yi ƙoƙari shine a samu zaman lafiya, a yi noma. Mafi lalacewa talaka ya zauna lafiya, ba a je gidansa haka kawai ana harbinsa ko ana sace shi kamar akuya, ina zuwa yana sai da gonarsa, ana sai da shanunsa da sauran kadarori, ana zuwa kana kai waɗansu mutane kuɗi ba. A tabbatar da cewar mutane suna da abinci isasshe.
Kowa zai ci abincinsa. A tabbatar da cewar akwai security na makaranta, kowa ɗansa zai tafi ya je iyo karatu. A tabbatar da hanyoyin nan namu an gyara su. Yanzu kamar nan jihar nan, ai kamata yi a ce an samu wani tsari. Yanzu irin su Wara ɗin nan da muka yi magana, ya za a yi a ringa tsallakawa? Ai ina jin Kwara ta tsallaka ta tafi aiko jihar Kwara. Duk wannan sai a duba a gani ya za a yi jama'a, wannan yara da suka taho ko mutane suka dawo suka samu haɗari, ai duk ƙoƙari ake yi ko a kawo kayan saya ko a zo a saya a tafi a je a kai can. Waɗansu ma'amalolin a gyara. Ana maganar jirgin ƙasan nan, jirgin ƙasan na da muhimmanci. Yanzu kasuwannin da na gani a kan hanya, musamman wajen Aliero ɗin nan, ana ta lodi wannan kaya. Kamata a ce ana da jirgin ƙasa, an jona shi daga nan kawai zai tafi ya je, misali ya je a kudun da ake magana, a je a sayar da su. Yanda ma za mu jona nan da maƙotanmu Kwatano ɗin nan da Nijar, duka kamata a iya haɗa a daɗa inganta tattalin arzikin ƙasa. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke in baka yi su ba, farashi dole ya je. Ɗan kaya ne kaɗan, mutane da yawa suna da buƙata ko mutanen da kuɗi, to kuma shikenan sai farashi ta tashi. To masu kuɗin 'yan kaɗan ne, marasa kuɗin su suka fi yawa. Musamman gashi an ce za a kawo ma harkar banki, kuɗi da January za a daina, an za ka tafi ɗan kuɗin za ka je. Yanzu talaka ina ga wani account? Talaka ina ruwansa da wani banki? Mu muka fara kawo e-payment a jihar Kano, mu ne na fari a Najeriya har federal government. Amma ba mu yi ba sai da muka duba meye matsala. Da muka gani, muka ga local governments ɗinmu babu ma bankuna, sai da na yi microfinance 37 a jihar Kano.
Ƙananan bankuna.
Ƙananan bankuna waɗanda suke kowa ya tafi ya je, in an baka kuɗi ka tafi banki a local government ɗinka ka je ka karɓa. Amma yanzu waɗansu abubuwan a nan nake zaton a jihar nan ba za a rasa local government ɗin da ba ta da banki ba. Ka je ka ce mutum zai sai albasar miya ko zai sai tattasai da tumatir, ko mutum zai je kazansa zai sayar ko zai saya, sai an tafi da shi ka je banki. Ina mai bankin yake?
Kuma sun ba da hujjoji kan cewar yanzu duniya an riga an ci gaba, kamata ya yi a tashi tsaye a cimma wannan.
Duniya ta ci gaba, ai ba mu ba duniya, mu sunan mu Najeriya. In duniya ta ci gaba, mun ci gaba. Ina ci gaban mai canja? Duk manoman nan da nake gani da fatanya da garma da manjagara da sauran su suke amfani da su. Takin da za su sa ma an je an jami'o'i da sauransu an canja sunan albasa, an nuna mata takin zamani, ba takin zamanin. Da yawa takin da ake da sannan muna yara, ai ba sai takin zamani ba. Da wayo na aka kawo takin zamani, a gidanmu ake ɗauka a kaiwa mutane su karɓa kyauta don su gane shi. Amma yanzu da gyaɗar da an canja ta, waken da an canja shi, albasar da an canja ta, wanda da abin da suka sani taki na gida. To duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke sai ka shirya, sai kai tsari. Kamar maganar shigo da kayayyaki ne na ƙasashen waje. Na san za mu zo wannan maganar boda. Kaga boda ɗin nan ai ba a yi lissafi ba. Idan da an yi lissafi ba haka ya kamata a yi ba. Duk boda ɗin nan a cikin sojan nan da na gaya ma za mu yi miliyan da 'yan sanda da sauransu. Akwai na boda, akwai na coastal can na ruwa, akwai na forest, waɗanda suke duk inda muke dazuzzukan nan namu za mu sa su kula da su.
Rangers.
Za a tabbatar da cewar an samu kwanciyar hankali, an samu tsari. Haka bodojin nan namu, yau ɗin da muka je Ilela, muka zaga muka ga yanayin guraren, mun ɗauki hotuna yanda yake, za mu zo mu kawo tsari na musamman yanda za mu tabbatar da cewar tsarin da muka kawo a cikin littafi na farko magana muke suwaye a gun. Wanda yake gurin nan ba za ka zo Allah ya sa mutu a mutanen Legas da suke zaune, 'yan lela ba ga su can ruwa sai arziki suke ta yi. Kullum gina ne sai tashi suke sama.
Ita magana bodan nan za ka buɗe ne ko za ka bata ne?
Shi nake gaya maka, ai tsari ake yi. Ƙasa me aka yi wa Legas? Ai su Legas dan kamar sun fi ƙarfin kowa ne sai yadda suke so. Ana ce ana ta arziki a Legas. Na ana ta mutane ana ta buge su akan buhun shinkafa guda ɗaya. Wannan ne za mu zo mu tsara, mu ilmantar da yaransu, mun gaya musu akwai sarki maganar dam, akwai harkar makarantu, akwai harkar kasuwarsu. Shi sa muke zaga muke magana da mutane. Yanzu nan mun je gurin sarkin Jega, Ko mun yi sa'a ma tare muka yi majalisar tarayya da shi, duka 'yan matsalolin da suke wannan guri duk ya biya mun su, na sa an rubuta. Haka muke yawo ko ina mu yi magana. Ran da muka samu dama kawai za mu zo mu buɗe diary ɗinmu. Rana kaza, guri kaza, ga matsala. Ba sai ka zauna wani ya zo ya gaya maka ba. Duk da akwai 'yan majalisa, kowa zai tafi ya je ya kai. Ka so ba magana ma majalisa, ka ga a daga bata malam na ni ma na sani. Ya saboda haka yanzu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Duk waɗannan matsaloli mu za mu zaga mu gansu a idonsu. Ba irin wannan 'yan takarar da suke yawo a sama kamar tsuntsaye, ba su ma san ma me yi a ƙasa ba, me talakan yake ciki. Haka kurun suke so saboda a kece raini a yi mulki, a ci gaba da gallaza mutane.
Ranka ya tashi a sama ai zamani ne.
Zamani ne, ni na yawo a saman ne? Na gaya maka tun daga Jigawa, tun daga Kaduna nake akan hanya.
Masha Allah. To alhamdulillah, ranka ya duk yadda muke son yi ma tambayoyi, masoyanka sun fi mu yawa. Mu uku ne kawai a cikin ɗakin nan, ina ganin akwai mutum miliyan nawa a waje. Saboda haka za mu ba da dama na masoyanka na wannan jihar da masu son tambaya ko wani bincike ko neman ilimi ko neman wani adireshi inda za su shiga wannan tafiya ko ba da shawara ko kuma wasu addu'o'i, su ma su kasance tare da kai a cikin wannan shirin. Amma kamun ka mu kai ga wannan, akwai a manya-manyan da suke a tafe da kai a cikin wannan ɗakin, su ma injiniyoyi, musamman akwai a kawuna Injiniya Abubakar Ladima wanda yake shi ma ya to a cikin tawagarka. Akwai Injiniya Sadiq Abubakar, senatorial candidate ɗin Kebbi North, shi ma yana nan a cikin ɗakin fira. Akwai Colonel Geoffrey Onyejebu, senatorial candidate, ɗan takarar sanata na Anambra ta Kudu. Akwai Yahaya Muba Kwankwaso.
Musa.
Musa Kwankwaso. Akwai kuma Abubakar ɗan Darazon Kalgo. To, hannun ne da aka rubuta da dai shauransu duka, muna musu godiya da kasancewa tare da wannan zakara namu a cikin shirin. Na tabbata kamun mu tashi za mu ɗaya ƙoƙari mu ba Alhaji Buba Galadima dama inda hali ya ce abu ɗaya ko biyu. To ya ce a yau ba zai magana ba. To Malam Uzairu, lambobin wayan da za a iya kiran mai girma injiniya kai.
Na'am, akwai 08166602137. Sannan akwai 09078104937.
Sai kuma?
08144762656.
Lambobin wayan da za a iya samu mu kenan a takaita don saboda ina ganin masu son magana sun.
Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Mai gida Uzairu, barka da dare, barka da yawa, ina ba muke ido da sauran.
Na'am, a gurguje, da wa muke magana?
Ina mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso fatar wannan shigowa da Allah ya kawo shi a nan jihar Kebbi na ziyara. Ubangiji Allah ya sa Allah ya kai shi da nasarar da abin da yake nema, Allah ya ba shi. Kuma tambaya ta a nan da mai girma, a taƙaice a gaskiya.
Baka faɗa mana sunanka ba.
A gurguje dai, a takaita.
A takaita, da wa muke magana? To, muna tare da kai.
Insha Allah, a taƙaice dangance da abin da ya shafi matasa, baki a ɗan taho muna irin amfanukan da ya yi wa matasa tanadi da tafiyar ba.
To alhamdulillah.
To, muna godiya.
Yawwa. To a ranka dai ka ji ka na shi tambaya ce bai ji mata.
To, Alhaji Jamilu, ina son sanar da kai cewar tuni muka gane mahimmancin mata da matasa. Kuma mu a tafiyarmu a Kwankwasiya ko NNPP, dama jigonta shine mata da matasa. Matasan nan da mata mun ɗauki tsari, tsare-tsare daban-daban. Na yi maganar ilimi, ai duk harkar ilimin nan harka ce ta matasa, maza da mata. Ana maganar firamare har zuwa jami'a, duka za ka ga yara ne da matasa a ciki. Bayan wannan, mu mun fahimci yadda ake gyara ko inganta tattalin arzikin ƙasa irin na zamani, kuma mutane a ba su dama su shiga. In ka je Kano, farkon term ɗina 1999 zuwa 2003, mun yi gine-gine na musamman. An yi Ɗanladi na Sidi, unguwa ce guda tana nan a Kano.
An yi Zawaciki, an yi gurare irin su Ibrahim Kunya da sauransu, wanda mun yi su ne ba don kawai a ba da gidaje a shiga ba, amma yayin da kake gwamna ko kake shugaban ƙasa, ka fito da tsare-tsare wanda jama'a za su samu aikin yi. Haka lokacin da na yi na biyu, 2011 zuwa 2015, mun yi Kwankwasiya, mun yi Amana, mun yi Bandirawo. Dukkanin wa'annan, yayin da muke gina su gidajen nan, wannan birane da muka gina su, mun gina su ne ba don kawai mutanen da suke ciki a halin yanzu ba, amma dai yayin da kake mulki kowa ya samu aikin yi. Kafintoci sun aiki, fulambobi, electricians da masu sai da yashi, masu kai da katako, kusa za ka je ka nema a Kano babu, ko mai ka sani, mutane masu gyaran tifa da sai da taya da faci da wasu kaza, duka aka kwashe al'umma, kowa ya samu aikin yi, da mai ilimi da ma mara ilimi. Haka in makarantu da muka gina, kana jin na ce mun yi sakandare sama da 200, haka mun.